Masu kallon mu da kuma sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Rigar 'Yanci. Shirin Rigar 'Yanci dai shirin da ke tattaunawa da 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban, musamman akan al'amuran da ya shafi batun tsarin dimokuraɗiyyar ƙasa. Inda muke tattaunawa akan al'amuran da ya shafi ta kanta dimokuraɗiyyar, tsare-tsare wanda shugabannin wato hukumar zaɓe suke ɗauka domin ganin an samu nasarar gudanar da zaɓe sahihi a Najeriya, da kuma tsare-tsaren da su kansu jam'iyyun siyasa suke sa gaba, har ma da su kansu 'yan siyasa, musamman a daidai wannan lokaci da ake tunkarar fara yaƙin neman zaɓe a wannan makon, da kuma shirin ganin an gudanar da zaɓen Najeriya a farkon shekara ta 2027. A yau dai za mu tattauna ne a game da yadda aka kammala wato zaɓen gwamna a jihar Osun, wanda wannan zaɓe dai tuni da yawa kowane ɓangare suke nuna alamun cewa su za su yi nasara, musamman ma jam'iyyar PDP, musamman ma jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya. Tana ganin lokaci yayi da ya kamata ta karɓi wannan jiha, yayin kuma da shi gwamnan mai ci wato Adeleke yake ganin cewa wato ayyukan da yi da kuma ƙarfin da yake da shi a jihar, babu wanda zai kawar da shi da kan mulki na wannan jihar, a yayin da aka buƙaci ta kanta hukumar zaɓe don ta yi adalci a wannan zaɓe. Da aka yau a cikin shirin dai wanda za mu tattauna da Alhaji Sani Ahmad wato Zangina, wanda jigo ne a jam'iyyar APC kuma mutum ne mai sharhi akan al'amura ne da kullum. Wanda ya kasance tare da mu, za mu kuma duba batutuwa da dama da ya shafi batun tsarin zaɓen da aka gudanar da kuma yadda ake hasashen zaɓen 2027 zai kasance. Da cikin wannan shirin kuwa wanda yake zo muku a gidan talabijin na Third Eye Africa TV da kuma Lead FM da ke Gusau a jihar Zamfara, har ma da Lead FM da ke Kebbi, wato babban birnin jihar Kebbi kenan. To, Alhaji Sani Ahmad Zangina, barka da kasance tare da mu a wannan shiri na Rigar 'Yanci.
Barkamu da wannan lokaci, Malam Aminu.
To, Alhaji Sani, za mu iya cewa ta zagayo dai, wato zaɓen da ake ta faman hasashe. Da yawa wasu na ganin cewa suna kallon a matsayin kamar zakaran gwajin dafi ne wato ga zaɓen 2027. Har wasu ma suna auna shi akan cewa da abin da sakamakon da ya fito, to a yi tunanin abin da zai faru kenan a 2027.
Wannan gaskiya.
Wasu kuma suna ganin cewa ita siyasa ba a nan take ba, domin komai na iya canzawa. To da yawa dai kowa yana bayyana albarkacin bakinsa akan yanayin da zaɓen ya kasance, ganin cewa gwamna mai ci dai ya koma wato sabuwar jam'iyya, ya ɗauko ta kuma ya yi takara kuma ya yi nasara, duk kuwa da irin ƙoƙari ko kuma ce da irin matakai da ita kanta jam'iyya mai mulki wato APC ta ɗauka domin ta ga cewa ta karɓi wannan jiha, yanzu tara gwamnoni masu tarin yawa, shugabannin majalisa, 'yan majalisa kansu, sanatoci, ministoci, jami'an tsaro ma na maganar kusan sama da 25,000 ne suka je wannan jiha. To amma da haka dai an yi wannan zaɓe kuma an bayyana shi kuma an yi amfani da wannan na'ura ta BVAS. Saboda haka da farko a nan kai me za ka ce a game da wannan zaɓe da aka kammala?
To, alhamdulillahi, wannan zaɓe da aka yi, duk wani ɗan jam'iyyar APC zai ce maka bai ji daɗi ba yanda muka faɗi zaɓen nan. To, amma kuma a ɗayan hannun za ka iya cewa eh, ka ji daɗi saboda an yi zaɓe na adalci, kuma al'umma sun zaɓi wanda suke so, kuma an ba su abin da suke so. Kuma yanayin gari, kaga gari zaune lafiya, ba wanda ya zo yana cewa a'a an ƙwace mandate ɗinsu an baiwa wani. To alhamdulillah, wannan abu ne wanda ya kamata duka ƙasa ta fito ta yaba wa shugaban ƙasa Tinubu. A kasancewar a matsayinsa shugaba, in ta yi kyau shi ne, in ma ta ɓaci shi ne. To kaga ina ga zamanmu na ƙarshe a wannan wurin kafin zaɓe mun ta hasashen cewa APC za ta iya cin zaɓe. Amma ina ga a wannan lokacin na faɗi cewa in jam'iyyar da ba APC ba ce ta ci zaɓe, na tabbatar za a ɗauki zaɓen nan a bata. Kuma alhamdulillah hakan ya tabbata. Wannan yana nuni ne da adalci na irin wannan gwamnatin da ke ƙarƙashin gudanarwar APC. Kaga a zamanin baya duk ba mu samun irin waɗannan canje-canjen a dimokuraɗiyya. Amma wannan canjin da aka samu ya ba mutane kyakkyawan fatan cewa dimokuraɗiyya tana nan zaune daram, kuma tana ƙara samun sauyoyi ne na ta zauna da gindinta ba tare da irin katsalandan daga wajen executives irin waɗanda ake ganin gwamnoni sun je a Osun, 'yan majalisu, sanatoci, duka an tare a can, kawai ana ganin kamar za a yi wani abu ne na ƙarfa-ƙarfa. To amma duk da haka ya yi tasiri, zan iya cewa a haka ma ni zan iya cewa mun yi nasara sosai, domin In ka duba duk inda masu propaganda suke ɓata sunan jam'iyyar APC, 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 in ka yi tambaya sai a ce waye ya zo na biyu, sai a ce maka APC ce. To kaga a haka za mu iya cewa nasara ce sosai, domin wannan nasarar da shi wannan gwamnan Adeleke ya samu a jam'iyyar Accord ko? Accord ina ga ita ce ko?
Accord Party.
To kaga za mu iya cewa alhamdulillah demokuraɗiyya ce gaskiya ta yi nasara a wannan zaɓen.
To amma misali yanayin yadda wato aka gudanar da shi wannan zaɓen. Na farko tun kamun a yi sai aka ga an fara ɗauko su matakai daga ɓangaren ta gwamnatin tarayya. Aka yi ƙoƙarin a rufe asusun ta kanta gwamnatin jihar ma, wanda ke da shi kan gwamnan ya miƙe tsaye ya nuna cewa zai ƙalubalanci ta kanta hukumar EFCC ta ɗauki wannan mataki a kotu. Sannan kuma wasu da yawa suka fara wato tofin alatsi ne ma, wasu kuma suka fara kiraye-kiraye ganin cewa lallai wato gwamnatin ta da zargin da ake cewa ta shirya maguɗi hakan ta tabbata. Wani kyan ta kai shi shugaban ƙasan daga baya ya ba da umarnin cewa a wato a janye wannan mataki da aka shirin ɗauka. Da kuma yanayin yadda wato su shugabanni suka taru a wannan jiha, sai ake tunanin cewa idan misali akwai abu ne mai yiwuwa ba abin ya fi ƙarfin jam'iyyar APC ba ne ba, dole sai amfani da duk wayannan hanyoyi da wannan matakai don su cewa sun kai ga nasara. Wannan ba ganin cewa an fi ƙarfin jam'iyyar ne shi sa wato ta kasa yin maguɗi?
A'a, ba maganar fin ƙarfi, Malam Aminu, a harkar demokradiyya. Ai musamman irin wannan demokradiyyar da take ƙarƙashin kulawar shi shugaba Tinubu. Kaga a baya akan yi wasu abubuwa, hukumomi sukan ɗauki wasu matakai ba tare da sanin head ba, ko kaga irin kila an kwana ɗaya biyu ma bai sani ba. Wannan abin da ya faru na jihar Osun ya nuna ma cewa shugaba Tinubu yana kula da komi da suke gudana a wannan ƙasan. Da ya ji wannan abubuwan da suke faruwa a jihar Osun cewa ko an kulle account, ya ba da umarnin gaggawa maza maza a resolving wannan issue, kuma aka yi resolving. Har yanzu dai ba a fito an gama duniya menene ya faru ba. Na san akwai irregularities da yawa, amma ya ce koma me dai a buɗe account ɗin. An buɗe masu account ɗinsu, sun ci gaba da harkokinsu, kuma alhamdulillah sun ci zaɓe. Wannan zaɓen da suka ci, ko mun ƙi ko mun so, za mu iya cewa zaɓe ne wanda ya nuna cewa demokradiyya ta samu ƙwarin gwiwa sosai a ƙarƙashin shi shugaba Tinubu. Za ka iya fahimtar haka ne a lokacin da shi shugaba shi Adeleke, gwamnan shi da ya ci zaɓe, da ya zo farkon maganar da ya fara shi ne sai zai gode ma shugaba Tinubu, saboda shugaba Tinubu ya bari an yi zaɓe sahihi kuma ya ci zaɓe. Ina gaya maka, da ya faɗi zaɓe ba zai ce zai gode ma shugaba Tinubu ba, saboda yana ganin ƙwace masa aka yi. Amma tun da yanzu ci ya yi, alhamdulillah, kaga ya fito ya bayyana ma duniya, domin in abokin takaranka ya yi yunƙurin ƙwace maka mandate, ƙwace maka zaɓe, ka zo da ƙarfin da naka ƙarfin, ka yi amfani da ƙarfinka da ƙarfin jama'a ka samu ka ƙwace abin da kake so ka ƙwata a hannunsa wanda yake so ya ƙwace, babu point ɗin da zaka zo kana masa godiya cewa mai shugaba na gode da Allah ya sa ka bari aka yi zaɓe na gaskiya, while ka san da kun yi jani'in jaka ne akan wai yana so ya amfani da ƙarfi ya ƙwace. Wannan godiyar da shi gwamna Adeleke ya yi ma shugaba Tinubu ta tabbatar da cewa maganan da an so a yi amfani da ƙarfi wannan bai taso ba. Ba laifi ba ne don 'yan jam'iyyar APC sun tare, gwamnoni da sauransu duk sun tare a jihar Osun. Dole ne su je su yi ma shugaban ƙasa kara domin jiharsa ce, kuma wani ne wani ɗan jam'iyya ne ke mulkin ta. Kaga abu ne wanda yana da taɓa rai sosai a ce jihar shugaban ƙasa tana hannun 'yan adawa. To amma bayan da za ka yi, tun da dimokuraɗiyya ce, in mutum ya ce ga, in jama'a suka ce ga wanda suke so, dole ka bar su su ra'ayinsu kuma ka ba su abin da suka zaɓa. Wannan ba dama ba.
Wasu da dama tun farko suna ganin cewa wato kamar ma cika baki ne ita jam'iyyar APC ce za ta karɓa mulki a hannun shi Adeleke, saboda a zaɓen da aka yi na baya ma, lokacin da bai da mulki a hannunsa, yana jam'iyyar PDP, ya fito ya takara, amma ya karɓe mulki a hannun gwamna mai ci na jam'iyyar APC. Kuma akwai wancan karan ya ba da tazara, duk da irin ƙoƙarin da ita jam'iyyar a lokacin take mulki a wannan jiha ta yi, duk da haka sai da ya kada ita. Kuma bisa ana ganin karɓar shi Adeleke da kuma irin yadda ya fito, irin wato a cikin al'ummar da inda ya fito din kansa, ana ganin mutum ne wanda yake ya samu karɓuwar al'umma, kuma sannan yana da yayi abin da ya kamata a jihar, yana da mutane, yana da goyon baya.
Amma suka tunanin wannan. To ba ka ganin cewa wannan abin ya nuna alamun cewa lallai 'yan siyasa ba za su dinga tunanin za su yi amfani da ƙarfin gwamnatin tarayya don su ƙwace gwamnati? Wannan bai ya kamar tamkar ya tona asirinsu ne ba?
Ba maganin fin ƙarfi a cikin wannan tafiyar, Malam Aminu. Kaga marigayi Buhari, wanda shi shugaba Tinubu ya gada, shi ma ya tabbatar da irin waɗannan zaɓuɓɓukan, tunda ai ina ƙarƙashin mulkin sa ne aka yi wancan zaɓen. Kuma in ban mance ba, yanda kaga an tara jami'an tsaro a wannan karan, su ma wancan lokacin haka aka yi domin tabbatar da cewa an yi zaɓen nan cikin aminci kuma an ba wanda ya ci. Ba laifi ba ne in mutum yana wata jam'iyya ta daban wadda ba ta gwamnati ba. Gwamnati iya ƙoƙarin da za ta yi shine ta bayyana ma duniya cewa da al'umman wannan jiha cewa mu za mu yi muku abin da wannan ya kase muku, ku zaɓe mu. In suka ƙi amincewa, suka ce ba su yadda ba, suka je suka jefa ma wanda suka ga dama ƙuri'a, dimokuraɗiyya ta ce a bashi. To kaga wannan abu ne wanda ni nake so al'ummanmu na Najeriya su fito su riƙa gode ma shugaba Tinubu cewa ya tsaya ganin cewa in yana so ya kwata da ƙarfi, ka sani akwai abubuwa da dama waɗanda a siyasance ko a dokance za a iya amfani da ƙarfin cin tuwo. Misali yanzu ya za ka ga yawanci a jihohinmu na Najeriya, zan iya ce maka a kaf jihohinmu na Najeriya yanzu baka da, ban sani ba, kwanan nan Adamawa na ji kishin kishin kamar akwai jam'iyyar adawa da ta ci zaɓen ƙananan hukumomi, amma yana yin ƙaranci kashi kusan 90 da kusan 8 cikin 100. Za ka ga cewa duk inda aka yi zaɓe tsaka a ƙananan hukumomin jiha kowace ce, za ka ga yawanci jam'iyyun gwamnatin wannan jihar ita su ne suke cin zaɓe, wanda har yanzu ina ganin kamar muna buƙatan ƙara samun wayewa a harkan demokradiyya. Ya kamata yanzu misali a ce jihar Katsina jiha ce ta jam'iyyar APC, a samu misali a ce akwai ciyamomin local government kamar 15 ko 20 'yan APC ne, guda biyar ko shida 'yan PDP ne, guda biyar ko kaza 'yan ADC da sauransu. A ce yanda takar a ce gwamnati ta ba da kofan da za a ce a'a, ku zaɓi abin da kuke so, za a ba ku. To kaga in mutane suka samu wannan fatan, duk za a samu sauƙin irin waɗannan matsalolin, domin ba za ka ce waɗanda suka zaɓi Adeleke wai sun zaɓe shi kawai saboda ya iya rawa ba ne. A'a, akwai abubuwan da yake masu waɗanda na farko rawan ma tana cikin tana tasiri, domin suna ganin gwamnansu yana tare da su a al'adunsu da abubuwansu wanda ya shafi rayuwarsu. Kuma ayyuka da ya shimfiɗa masu. Kaga yanzu kamar gwamnoninmu a arewa, zan iya ce maka da dama, wallahi da dama sun yi irin wannan relying ɗin da wannan gwamnan ne na da shi ɗan takarar da ya faɗi a jihar Osun suka yi. Yanzu haka matsalar da muke da shi musamman ne a jihar ta Katsina da sauran wasu jihohin arewa, yawanci sun dogara da ƙarfin gwamnatin tarayya ne. Na taɓa wani Za a kwatan musu.
Za a kwatan musu.
Wanda kuma ya kamata su farka, su tashi daga baccin da suke, su fahimci cewa wannan gwamnatin ba irin ta baya bace. Abin da ka yi ma al'umma za su za su gani, za ka gani a ƙwarai.
Ana ganin kamar ita ana Ita kanta gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kamar ita ma ba irin wannan karfa karfan sosai ba.
Eh, ba a yi irin wannan karfa karfan ba. Shi yasa nake ce ma yanzu kaga ai daga lokacin da aka yi wancan zaɓen na shi lokacin Buhari zuwa wannan, akwai advance da aka samu sosai waɗanda a wancan lokacin babu su. Ko tasirin AI yanzu, yanda tasirin AI yake a wancan lokacin, an samu advance fiye da wannan. Yanzu abin ya karu. In ka duba yawan ƙuri'un da shi gwamnan ya samu lokacin da wanda ya samu a yanzu, kaga ƙuri'un sun ɗan ƙaru.
Sun ƙaru. Yawa, wancan karan ya samu ƙuri'a 402,000 ne da kuma
Yawa, to kaga yanzu kuma 500 da wani abu.
Yanzu kuma ya kai ɗari
To kaga an samu ƙaruwa wanda yana nuna ma irin tasirin demokradiyya ɗin. Inda a ce baya ta ci, za a ce ya sha da kyar da ƙuri'u 1,000 ko 2,000 ya samu ya haye. Kaga an yi ƙoƙarin a ƙwace mai misali. To amma yanzu sai ya nuna ma ƙuri'un sun ƙaru, ya nuna ma demokradiyyan tana ƙara advancing ne. To tunda tana ƙara advancing, to ya kamata al'umma su gane, musamman mu gwamnoninmu na arewa, su dawo daga rakiyar cewa wai gwamnatin tarayya ita ce za ta masu abin da suke ganin kawai za su dawo kan kujerunsu. Ko kana kan gwamna yanzu, ka duba shi kanshi Adeleken yanzu misali, ai kaga za a iya cewa duk da haka ma ya sha da ƙyar ne, saboda an ta samun matsaloli.
Har wannan ɗan nasa, wannan Davido, ya zo yana barazanar cewa zai kai ma Trump ƙara waye da sauransu. To amma issue ɗin shine ya yi abin da ya kamata ya yi. Yanzu a kaf gwamnonin Najeriya, wane ne yake da wani ɗa ko ɗan uwa irin Davido wanda zai iya tara ma kawunsa jama'a su zo su zaɓe shi saboda shi? Tunda ai Davido taimaka ma al'umma yake. Ba wai bai da wani abin da zaka fito wai fili ka ce wai ai ka gan shi yana raba ma mutane shinkafa, ka ga yana raba mutane wai taimakon da yake ma al'ummansa sun yayi tasiri shi kanshi wajen samun ƙuri'un kawunsa ɗin nan ya dawo gwamna a karo na biyu. To kuma wannan abin zai ci gaba da tasiri. Yanzu al'umma idan suna wayewa, ya ko wannan zaɓen da aka yi na Osun ya ƙara bayyana ma al'umma, musamman mu arewacin Najeriya, cewa gwamnan da ke ci za mu iya kada shi mu kawo wanda muke so. Wannan gwamnatin ba gwamnatin da za ta tauye mana haƙƙi ba ne akan abin da muke so ko akan abin da muka zaba. Saboda haka wannan ina kamar ƙalubale ne aka jefa ma mu gwamnoninmu na arewacin Najeriya cewa su farga daga baccin da suke yi, su tashi su yi ma mutanensu abin da ya kamata su yi. Yanzu ka ji ana maganan gwamnati, za ka je ka duba babu projects a jiha, ba wani abun a zo a gani a jiha kawai, kuma ba magana mai daɗi. Shi al'umma, ɗan siyasa al'umma yake buƙata, ba wai koran al'umma yake ba, domin in ka kori mutum ɗaya, to ka kori mutum 1000 ne a siyasa. Saboda wannan mutum ɗayan in ka kore shi, tasirin da zai iya ya fi ma zai yana iya fin mutum 1000. So in ka kori mutum 2,000, ka kori mutum 2,000 ne. In ka kori mutum 1,000, ka kori wajen mutum 10,000 ne ko 20,000. Saboda haka ɗan siyasa, musamman wanda yake kan kujera, ya fahimta wallahi babu garanti na cewa wai kawai gwamnatin tarayya za ta maka, za ta yi amfani da kwamishinan 'yan sanda. Yanzu kaga an yi amfani da kwamishinonin 'yan sanda, ina ga a jihar Osun ɗin nan, ina ga in ban manta ba sun kai kusan 30. To yanzu in za a yi
Jami'an tsaro na maganar kusan 25,000.
20,000. To wani gwamna za a tura ma wannan jami'an tsaron a jihar shi cewa dan ya ci zaɓe? Kaga babu. Saboda lokacin kowa ta kan shege. To kaga ya kamata al'umma su, musamman gwamnoninmu na arewa, gaskiya su tashi daga baccin da suke yi, su yi abin da ya kamata su yi wajen taimaka ma al'ummansu. Ba wai necessary sai ka ɗauki kuɗi ka ba mutane ba, amma ka yi abubuwan da al'umma za su samu sauƙin rayuwa. Wannan ruwan shan da kake gani kamar ba wani abu ba, akwai ƙauyuka da dama, garuruwa da dama, biranen ma babu. Kuma akwai halin da za a yi a ce sai dai ka ji kawai ko 'ya'yan gwamna, an ka ji motoci a cikin dare 11, 12n dare suna ƙugi a cikin birane, ana ta mugun tuƙi, kawai an san 'ya'yan gwamnoni ne. Kaga bai da amfani, bai da wannan amfanin. While talakawa na gefe suna ta kuka, amma ku 'ya'yanku sun hau motoci na alfarma cikin dare suna ta abin da bai kamata ana samun irin wannan errors ɗin ba, musamman a irin wannan gaban da ake ciki na ana buƙatan a ci zaɓe. Ba wani gwamnan da zai dogara da ɗansa da ya haifa wajen cewa lokacin zaɓe yanzu ya yi, ɗana ya kamata ka tashi saboda mu samu mu ci zaɓe. Babu. Ba wani gwamnan da ya isa ya ce maka arewacin Najeriya wai ya dogara da 'ya'yan da ya haifa ne saboda ci zaɓe. Dole waɗannan talakawan da su wurinsu dai za a dawo, ƙuri'unsu ake buƙata. Da wahala yanzu a arewacin Najeriya duk inda kaga an yi zaɓe, in ka ko su wannan gwamna Adeleke nan da aka je aka yi zaɓe, za ka ga cewa sun zo sun yi zaɓe sun tafi. Wannan ɗan APC ya zaɓe ya tafi. Amma ɗan ka ce ɗan jarida ya ɗauko ma hoton 'ya'yan gwamna ga su a layi sun biyo suna zaɓe, wallahi yana wahala, malami. Yana wahala, yawanci suna gida a zaune. Sai dai a je a yi abin da aka yi, an yi nasara shi kenan, ba nasara ba a kwashe kaya a bar gidan gwamnati. To kaga ya kamata su gane cewa masoyansu, manyan masoyansu su ne talakawa. Su koma wurin talakawa nan, a yi masu magana mai daɗi, a yi masu abin da ya kamata. Waɗanda suke buƙatan asibiti a masu, ko da dan siyasa ne ma, ko da dan 2027 ɗin ne, a yi masu. Eh, tun da lokaci ya ƙure, yanzu muna August ne, sauran wata nawa kwata-kwata? Bai wuce wata, ina ga wata 5 ko 6 ba. To ko ɗan wannan lokacin da ya rage ne, a zo a yi famfon nan faka-faka, a samu a yi famfuna, a yi hanyoyi, a yi abubuwan da za a yi, asibitoci ne, makarantu ne, duk a samu a yi su, ko dan saboda a yi zaɓen ne ba komi, a samu dai a yin, a samu dai roman demokradiyya. Ina ga hakan zai taimaka ƙwarai da gaske. Amma wannan zaɓen da aka yi na jihar Osun tabbas zaɓe ne wanda ya fargar da al'umma sosai.
To Zangina, kamar da ka nuna irin gazawa da wasu gwamnoni suke da ita wajen gudanar da ayyuka. Na daidai bisa hasashen da kuma irin nazarin da aka yi, an gano cewa shi Adeleke wasu abubuwa da suka taimaka mara wajen kawo nasara. Na daidai akwai irin kamar tausayi da al'ummar jihar suka nuna, ganin cewa ana nema kamar ai mafi ƙarfi, al'ummar suka tsaya tsaya suna tare da shi. Kuma ba wai wannan ba, na daidai san kamar shi mutum ne ke tare da al'ummarsa. Kuma aka yi magana cewa shi mutum ne ke ko irin ayyukan da yake yana ƙoƙarin yin ayyuka za su kai har zuwa gurin talakawa. Sannan kuma na biyu, shi kan ɗan uwansa, wato wannan mawaƙin, za ka kamar wani ɓangare ce ɗansa kenan, shi ma irin yanayin mutanensa da kuma irin rawar da ya taka ta yi tasiri. Sannan kuma sai abin da ya shafi irin ayyuka na raya ƙasa wanda ya dinga yi, ya dinga kuma wato buɗe wannan ayyukan tare da sarakuna da suka fito da kusan kowane yankuna, shi ma kan wannan ya taimaka, da kuma irin dabaru da ya bullo da su na yaƙin neman zaɓe, babu karaya babu tsoro. Saboda haka za a ce kamar siyasar da su irin da shi Adeleke ya nuna da ya fito da kudancin Najeriya ta sha bamban da irin sauran siyasan da ake arewacin Najeriya kenan koko?
Eh, ta sha bamban ƙwarai da gaske. Ka san a nan arewa za ka ga an zo ana empowerment program. Za ka ga sanatoci sun zo da keken ɗinki, injin ban ruwa, wannan na nika, akwai na nika, injin nika. Wai sai gwamna zo wai da babura, wai babura wanda suke ana ƙara, yana ƙara bandit ƙarfi ne ma. Wai sai a kawo babura, wai ana empowerment. Kuma har a riƙa ɗauka, a ɗauko 'yan jaridu su riƙa ɗaukan cewa wai empowerment ake. Ai kaga wannan babu su a kudu. Ina ne aka ga wannan Osun wai Adeleke ya je na raba waɗannan abubuwan wai a matsayin empowerment? Babu. Malam Aminu, abin da ake empowerment shine da ka raba ma mutum 1000 naira dubu ɗari ɗari, gara ka raba ma mutane 100 jarin da ka san waɗannan dutsiyansu mutum 90 za su iya hayewa su taimaki wasu. Domin in mutum 90 suka haye, aka ce yau misali mutum zai iya ɗaukan mutum 10 a bayansa ko 20. Ai ka sallame su, ka sallame mutum 1,000 can. Saboda haka ba buƙatan ka zo, ba wai kuɗin nan ba naka ba ne, ba wai kuɗin gadon ku ba ne ka ɗauko kake raba ma al'umma, kuɗi ne nasu ne, na gwamnati ne. To ka yi abin da empowerment wanda zai taimaki al'umma, wanda ba buƙatan ka zo wai ka ɗauko keken ɗinki wai na 100,000 kana ba mutane empowerment. Waye zai tsira da wannan? Ka gani? So wannan abu ne wanda arewa ya kamata a canza pattern ɗin. Yanzu a arewa ina gaya maka da dama daga cikin gwamnoninmu wallahi ba wai aka da su zaɓe ba. In kama su za a yi a yanka, za ka ga mutane suna murna ne. A yanka na gaya maka, kwanaki da aka kama wannan marigayi Janar Rabe ɗin nan na Katsina. Ai da dama ka duba social media, ai talaka sun ta magana, sauran gwamnoni. Ya kamata a fara kama gwamnoni, har wani ɗan ta'adda ya fito ya barazanar cewa har gwamna ma zai iya kama. So irin wannan ya kamata gwamnoni su farka, su yi kawai abin da ya dace tsakaninsu da Allah. Kar su yi tunanin wai a sai ɗan jarida ya ɗauka. No, yanzu duk waɗannan abubuwan da ake na magana Adeleke, ka je jihar Katsina, ka je jihar Sokoto, ka je Kebbi, ka je duka arewacinmu na Najeriya ɗin nan, ka ce wane eh muna so ku nuna mana empowerment abin da kuka san gwamnan Osun ya yi ma al'ummarsa kafin suka zaɓe shi. Ba wanda zai ce maka ga abin da ya yi, amma in ka je jihar za ka ga abin da ya yi. Saboda haka abu ne na cikin gida, baka buƙatan surutu ca a gidan rediyo yau kullum, a Facebook ka postin cewa ka yi aikin da ya kamata ka yi ma al'umma, su ne za su nuna ma duniya cewa ka yi abin da ya kamata ka yi. Kamar yanzu yadda suka nuna ma gwamnan nan halacci. Ina ga maka Malam Aminu, ƙarancin matsalolin irin waɗannan abubuwan na ci gaba da ake samu a arewacin Najeriya ta kai yanayin da zan iya ce maka yanzu a kaf arewacin Najeriya ban sa ran akwai gwamna guda ɗaya da zai iya zama a jam'iyyar adawa kuma ya nasara irin yadda gwamna Adeleke ya yi nasara. Wallahi ban gan shi ba a arewacin Najeriya, saboda tsaban kyautata ma al'ummarsa. A ce ba interference na federal government, an bar su al'umma su zaɓi abin da suka ga dama. Wallahi ina gaya maka arewa ni dai ban ga gwamna ɗaya da zai iya sha ba, ban gan shi ba. So kaga ya kamata su farka, su gane cewa a'a, yanzu dimokuraɗiyyan tana ci gaba ne. Tun ana magana wai murɗiyan zaɓe, maganan BVAS, yanzu wannan BVAS ɗin akwai ta America ne? Ai ba ta irin su Ingila da sauransu. Za a kai matakin da in dai Allah ba mu da rai da lafiya, Wannan dimokuraɗiyyar sai ta kai matsayin da wannan BVAS ɗin duk an daina amfani da su.
Sun zama tsohon yayi.
Sun zama tsohon yayi, duk za a yi waje da su. Zaɓen za a yi, Malam Aminu, na gaskiya da gaskiya. In ka ci zaɓe za a baka ba tare da la'akari da Aminu wane ne ba. Aminu yana da kuɗi, sai Aminu yana da kuɗi zai yi takara. Duk wannan abin zai zo ya zama tarihi. Za a zo a kai matsayin da za a ce kawai wane shi ya ci zaɓe, a ɗauka bashi. Ana hanya, tunda kaga ga wannan ya sake maimaita kanshi a jihar Osun, wannan abin zai gangaro. Kuma ina gaya maka, in ba an tashi tsaye ba, in ba gwamnonin nan sun tashi sun yi abubuwan da ya kamata ba, wallahi ina gaya maka za ka ga jam'iyyun adawa da yawa a arewacin Najeriya. Duk da cewa ba ma fata, amma dai in dai ba su gyara ɗin ba, sun yi abin da ya dace talakawansu yanzu kaman har kullum ni ka san da jihata nake kafa misali. Jihar Katsina, kwanaki na ji gwamnan mu na cewa kowa ma mutum ya je ba zaɓen da ya ga dama, zai zaɓi Fir'auna, kamar na ji an ambaci Fir'auna. To kaga irin wannan, ni to me, irin wannan kalaman, ni to me a siyasance ba su da wani amfani, domin ko mahaukaci ne in dai zai iya zaɓe a jiha, to kana buƙatar shi. Duk lalacewar mutum, in dai yana da katin zaɓe, kana buƙatar shi. Baka cewa wannan saboda ɗan adawa ne, ko ya taɓa zagi na, ko in na bashi zai zage ni, ko me, ba ruwanka da wannan, ƙuri'arsa kake buƙata.
Zangina, idan muka duba batun irin yawan jami'an tsaron da aka yi jihar Osun ɗaya kenan, da kuma yawan mutanen da suka riga suka shiga, da kuma irin tsarin da ita kanta hukumar zaɓe ta ɗauka tun daga farkon zaɓen har zuwa ƙarshe lokacin da aka bayyana sakamakon zaɓen. Menene baka sha'awa?
Abin da ya fi bani sha'awa shine yanda dimokuraɗiyya ta yi aikinta. Aka batta ta yi aikinta ba tare da katsalandan ba. Wannan jami'an tsaron kuma yawansu ya taimaka wajen da ana ganin ana so a yi amfani da jami'an tsaron ne wajen a ƙwace ƙuri'a.
Da ƙarfi.
Ko a ƙwace mandate ɗin mutane. While kuma an kai wannan jami'an tsaron ne saboda wannan zaɓen kusan zakaran gwajin dafi ne. Tunda yana gab da zaɓe, just 6 months ahead of. To dole ne a ga cewa an tabbatar da cewa an yi zaɓe mai kyau kuma an tura enough jami'an tsaro su yi aikinsu. Kuma alhamdulillah sun je, kuma al'umma yanda suka yi zato za a ƙwace ne, sun ga an bar kowa ya zaɓi abin da yake so, an bar mashi. To amma fa wani abu ya faru. Ban sani ba ko ka kula.
To.
Wannan zaɓen ya bayyana mana shugaba Tinubu ne zai nasara a zaɓe mai zuwa.
Ta yaya kenan kuma?
Ka san in na baka ba za ka yi wannan tambayar ba, saboda na kawo maka wannan tsarin ne ka fahimci cewa zaɓen nan clearly ya nuna Tinubu ne ke da nasara.
Abin da sa wannan kusan magana da ka faɗa ta zama da, wato ta zama baibai. Da yawa suna ganin kamar yadda muka ci tuntuni, ana ganin abin da ya faru a Osun to shine zakaran gwajin dafi a Wasu ma suna ganin idan APC ta ci Osun, to yana nuna alamun cewa har yanzu talakawa suna tare da APC kenan, kuma ita za ta iya nasara a zaɓen 2027.
Gwajin dafi.
Muddin kuwa APC ta riga ta yi rahin nasara, to wani alamu ya nuna cewa 'yan Najeriya sun gaji wahalhalun da suke kuka da shi cewa lallai sun yarda wannan wahalhalun kuma sun tsaya sun ƙara ƙuri'an, to abin da zai faru 2027 yanzu kuma ka ce ai shi kuma ne abin ya zo da baibai, ka nuna cewa an faɗin, amma kuma faɗin ta nuna cewa Za a yi nasara gaba.
nasara ce. Nasara ce. To. Kaga wato wannan yanzu in na ce ka gaya min waye ya zo na biyu a jihar Osun, sai ka ce da ɗan jam'iyyar APC ne.
Haka, shi Bola.
Ya zo na biyu. To kaga yawwa. To in ka duba na uku, wane ne na uku, wane ne na huɗu, wane ne na biyar, wane ne na shida, waye na bakwai? In ka duba waɗannan jam'iyyun, to wanda ya zo na biyu su ne masu takara a fagen shugabancin ƙasa. In na ce ma wane ne shugaban Accord Party ko shugaban ɗan takararsu na shugaban ƙasa, kila sai an yi lalibe. Ka gani? Amma wanda ya zo na biyu yanzu, kowa a duniya ya san jam'iyyar APC ita ce ta zo na biyu. Kenan al'umma suna tare da wannan jam'iyyar ta APC a jihar. Saboda tun da har ta zo ta biyu, yana nuna ma cewa yanzu in an zo takarar shugaban ƙasa, wannan gwamna Adeleke ya fito ya bayyana ma duniya cewa yana tare da Tinubu 100%, kuma ya gode ma Tinubu, kuma duk waɗannan jam'iyyun ba ruwan shi da su, shi yana tare da Tinubu. Ba dan Tinubu ya wata magana wata jiya na ga wata jarida ta buga, ko gaskiya ne, ya ce shi fa yana tare da Tinubu kawai saboda ɗan uwan shi ne Bayarabe. To ko ma hakan ne dai aje. Amma dai
Amma kuma ya fito ya ce shi babu wata yarjejeniya.
Ya ce ba yarjejeniya da wasu
Tinubu cewa za a ɗaga mar kafa saboda zai Za wasu suke ganin cewa ba maki ila ba maki wannan tunanin da kake ba ko yarfa bane.
Babu, ya faɗa haka. Saboda haka dai ko ma menene, wannan ya tabbatar ma cewa Tinubu ne zai yi nasara, domin yanzu ƙuri'un Adeleke nan da ya ci, ƙuri'u 500,000 da wani abu, da wannan na shi na biyu wanda ya zo na biyu 100,000 kusan huɗu da wani abu, in ka haɗa su kaɗai, wane ne a jihar zai iya baka wannan ƙuri'un? Kaga waɗannan ƙuri'un gaba ɗaya na Tinubu ne misali. Waɗannan kuma waɗanda suke kiran kansu 'yan adawa, ka duba ka gani, da PDP da NDC da ADC, ƙuri'a nawa suka samu a jihar ka? Kwata-kwata ƙuri'a nawa suka samu? To ka yi amfani da wannan table ɗin, ƙuri'un da suka samu shine za su samu a Najeriya.
A zaɓen
A zaɓen 2027 na Tinubu.
Din Najeriya kenan?
Duk Najeriya. Ai shi yasa muka kira wannan zaɓen zakaran.
APC za ta biyu kenan?
A'a, ma'ana shi yanzu wannan ya zo na biyu ai, APC. NDC na nawa ta zo?
Ita ba kamar ma da alamun bata shiga mazaɓan ba.
To ADC na nawa ta zo?
Ta zo na uku.
Wannan sai wannan ɗan takarar PRP fa na nawa ya zo?
Yana can baya.
Kaga yana baya. AAC fa shi ma yana can baya sosai, kusan na bakwai ko na takwas ne.
Inda ana magana kusan 'yan takara 14 ne aka fafata.
To waɗannan dukka ba wanda ya samu. Yanzu wannan wanda ya zo na ukun, ƙuri'a nawa suka samu kwata-kwata? Za ka ga ƙuri'unsu bai kai, kawai dai an kira su na uku tunda ba wani wanda ya kusa da ba wanda ya fi su, su ne dai na uku. To wannan da suka ɗauki na ukun yanzu, tunda ba mu da wanda za ka kira yanzu, ka je Katsina ka ce Accord, ba wanda ya santa, amma ka ce APC an santa. So automatically kaga yanzu ya ɗauko maka wannan wanda ya zo na biyu a matsayin shine yanzu zai zo na ɗaya a matakin ƙasa, tunda babu Accord. Ka gane lissafin nawa? Saboda haka yanzu in Accord an kauda ta a jihar Osun, saboda already ta riga ta kawo gwamnanta. Ka gane? Yanzu wane ne na biyu? Dan APC ne. To tunda dan APC ne a mataki na biyu, ka je, ban sani ba ko bayan program ɗin nan, ka duba ƙuri'un da ADC ta samu, ita ce ta zo ta uku. Wannan ƙuri'un da ta samu, ka yi amfani da shi, shine za ta samu a ƙasa. Saboda me? Yanzu a matakin ƙasa kusan ADC ita ce ake kira kaman ita ce jam'iyyar adawa ta farko-farko, tunda ita ce Atiku Abubakar yake ciki. Kaga ita ce ta farko. Yanzu a nan kuma ta zo ta biyu ne ahead of a ƙasan APC. To kaga wannan ƙuri'an ya riga ya bayyana kansa. Ba wani ma ɓoye-ɓoye in mutane ba buƙata a fito ma a ce wai a wani ganin wannan ƙuri'un dama, wannan zaɓen dama da 'yan adawan da masu gwamnati kowa ya yarda cewa wannan zaɓe ne na zakaran gwajin dafi, abin da aka samu kuma kowa zai da shi. Saboda haka in an zo yau ADC ta zo a mataki na biyu, ka rubuta wannan makin na wannan ranar da muka yi wannan tattaunawa, za mu sake dawo mai wannan tattaunawa. ADC za ta iya samun mataki na biyu ko da ƙuri'un ba su da yawa, saboda ita ce babbar jam'iyyar adawa da ake gani yanzu a Najeriya. Sai NDC ta zo mata na uku, PDP ta zo mata na huɗu, saboda PDP ba ta da ɗan takarar da ake ganin gashi har yanzu ne ban san ɗan takarar ta ba.
Mai ƙarfi.
Mai ƙarfi wanda gashi nan. So kila su AAC yana suka zo na bakwai, haka za su sake fitowa a na bakwai. So amma wannan zaɓen ya riga ya nuna maka cewa jam'iyyar APC a matakin ƙasa, shugaba Tinubu shine zai nasara. Ni na riga na ga lissafin tun jiya da aka bayyana, ban ji daɗin abu, amma kuma at the same time na yi hasashen cewa wannan zaɓe ne wanda kamar ya nuna ra'ayi ne na 'yan Najeriya, wanda insha Allahu Tinubu haka zai zo ya samu
Misali, idan muka ɗauki irin wato irin yanayin salon mulkin da ake a ƙasa, wasu da yawa suna ganin cewa irin matakan da ita kanta gwamnati take su ne suka yi tsauri, yake nuna cewa dole ne mutane su nemo kan sauyi. To amma a ɓangaren tarayya kuma wasu suna ganin cewa idan za a tsaya a diddigi irin kuɗaɗen da ita gwamnati take samu take kuma ba jihohi, bai kamata a ce su jihohi sun shiga cikin irin wannan ƙangin talauci da kuma rashin gudanar da ayyuka ba. Saboda haka nan kana ganin ita ba fadar shugaban ƙasa, in ta san wato in ta kula da wannan, kana ganin akwai wani abu za ta iya yi kamun lokacin zaɓe, kila ko a jawo hankalin su gwamnoni domin su gyara abubuwan da suke, ko kana ganin In aka tafi aka yi ta kan bata shugaban ƙasa, shugaban ƙasa zai ƙoƙari ne ga cewa wato kowa ta tafi shi.
Ai an kai matakin da yanzu kusan kowa tashi tafi shi ne. A gwamnonin jihohi ba wanda ya taɓa fitowa ya ce maka shi ba ya samun kuɗi. Kwanan nan ma ba zan manta ba, gwamnan jihar Nasarawa ya fito, ina ga a Channels ko Arise TV, ya fito ya yi wannan magana, ya ce tun da suke a tarihi ba a taɓa samun gwamnonin da suka samu kuɗi irin nasu ba. Kuma shi alhamdulillah yana iya ƙoƙari ya ga cewa yana dan yanzu ka duba irin yadda yake ta kai abubuwa na ci gaba a jihar Nasarawa. Ko jiya ne na gan shi yana buɗe wani factory na noman wannan rogo, wanda wurin sarrafa rogo ne, na ga 'yan China ne. To kaga irin wannan, jihohinmu na arewa abin da ya kamata su mai da hankali yanzu misali Yau akwai ƙasar noma.
Akwai ƙasar noma.
Yanzu misali jihar Katsina, a ce an kawo kamfanoni na sarrafa masara, don ba masara kawai abin tuwo ba ce, ba saboda tuwo kawai aka yi masara ba. A kawo wannan kamfanonin yadda ka, wallahi ni da na ga abun ya burge ni sosai. Kuma yayi wannan ba don family shi ba ne, yayi wannan ba saboda kansa ba ne, yayi wannan abun saboda al'umman jiha da kuma ita kanta jiha ne. To kaga irin wannan ya kamata mutane su mai da hankali. Kuma dai kaga AA Sule ba wai so yake sake takara ba, ba wai so yake ƙara cin gwamna, ya riga ya gama tenures ɗin shi. Wanda yake da irin kalubalen zaɓe su ya kamata a ce ma sun doubling effort ɗinsu fiye da nashi, irin yadda yake yadda yake ƙoƙarin kullum ya ga cewa a'a, a kawo kamfani kaza Nasarawa. Har yanzu ko kwanan ya je can a kawo dai kaza Nasarawa. To kaga irin wannan, kuma ku tashi tsaye mana. In ba ku yi ba, lokaci wucewa zai yi. Kuma ba an wuce time na blame yanzu. Ya ce ko shi shugaba Tinubu ya magana, ya ce ba wani gwamnati da ke aran kuɗi kafin ya biya albashi. Suna samun wannan kuɗin. Ba wani gwamna da zaka ji yayi kuka ce ai ba mu samu kuɗi ne daga gwamnatin tarayya ba, shi yasa ba mu yi maku kaza ba. Maganan wai magana albashi ake ba yanzu, an wuce wannan, malami ne. Abinda ake so ku yi ma mutane projects, kamfanoni, ku kawo kamfanoni wanda za su ɗauki ‘ya'yanmu aiki, ‘yan uwanmu aiki, matasa a ɗibe su aiki. Ba wai sai aiki na leburanci wannan wanda za a yi aiki da ƙarfi ba, a'a, irin waɗannan kamfanonin ba su buƙatan wai ka zo wai ka sai ka amfani da ƙarfi. Wanda suke da degree holders, diplomas, YY, su za a ɗiba aiki. Iya yanzu masu kwali kawai, malami nan ka kwashe mana su yanzu a Najeriya ka ba su aiki, ka rage aiki. Amma yanzu har bandits fa, akwai kwanaki na ga ana sulhu da wani bandit yake cewa Umaru Musa Yar'adua University.
Shi ɗan bandit ɗin.
Eh, kaga digiri ne da shi, amma ya koma yana banditry.
Saboda rashin aikin yi.
So kaga irin wannan ya kamata, musamman mu arewaci, ina ƙara ja, ya kamata su tashi tsaye. Tinubu ya masa abin da ya kamata su yi. Ba kuma gwamnan da ya tafi ya ce shugaba Tinubu abin da kake faɗa ba haka ba ne, ba mu da kuɗin shi yasa ba mu al'umman mu. Yanzu in ka je jiha ta jihar Katsina misali, in ka ɗauki zone ina Daura zone, wani kamfani aka kai wanda zai iya ɗaukar mutum 1,000, 2,000, 3,000 aiki?
Babu.
Ka gani? In ka zo Katsina Central, wani project aka yi wanda za a ce wannan kamfani ne, foreign company aka kawo aka establishing a jihar Katsina wanda zai iya rage ma mutum 5,000, 10,000 aiki? In ka dawo Funtuwa zone, wani project gwamnati ta kawo wanda ba wai maganan ginin makarantu, wannan tsohon yayi ne, maganan ginin makarantu islamiyya, abin nan islamiyya, primary, secondary, wannan dama outdated gwamnoni ma dama aikin su kenan wannan. So don ka gina makaranta ma baya cikin project da zaka fito kana gaya wa mutane wai ai na yi masu aiki, na gina secondary kaza, na gyara secondary.
Da suka dogara.
Wannan dama primary aiki ne, kamar kullum da safe ne in ka tashi sai ka yi wanka kafin ka fita. Wannan dama dole ne ka yi. Amma ka kawo wasu bakin abubuwa wanda za a ce eh, wannan lalle gwamnan jihar Sokoto ne, wannan jihar Kebbi, gwamnan jihar Kebbi ne, wannan gwamnan jihar Kaduna ne, ya kawo ga wasu kamfanoni da ya zo da su waɗanda muna jin labarin su ne kawai a ƙasashen waje, yanzu an kawo su, wanda suka gama digiri da wanda suka gama diploma, za a iya sa mutum 7,000 zuwa 20,000 za su iya shiga wurin nan su yi aiki kullum, su tashi su tafi gida. Ba su buƙatar sai sun je Abuja, sai sun je neman aiki a Ministry of Finance, sai sun je CBN, sai sun je NNPC. A gidansu, a jihansu za su samu wannan ayyukan. An samu opportunities ɗin da ya kamata a ba 'yan ƙasa dama su ma su rayu kamar kowa. Amma gwamna ya killace komi, ni ba na ganin hakan a matsayin dabara, saboda in jiha ta shiga matsala kai ma kana cikinta, ko ka gudu ba ka iya kwashe dangin ka gudu da su. Yanzu jihar Katsina halin da aka shiga, Abin ne wanda za mu iya cewa sai dai mu ta fatan Allah ya kawo sauƙi. Amma duk da an samu sauƙin matsaloli irin na ɓangaren tsaro, to amma al'umma suna nan zaune kara zube, ba abin yi. Mutane sun shigo gari ba wurin zama, ka je ka ga wannan mutane abin tausayi. Kuma gwamnati kullum duk wata tana karɓan kaza.
Matsaloli da aka shiga.
Gwamna ya Sule ne kawai ya fito fa ya gaya ma duniya ga abin da muke karɓa. Yake cewa suna karɓan kusan 16 billion every month.
Abin ya ninninka akan abin da suka sa a baya.
Haka ya lullunka, Malam Aminu, ya lullunka. So ban ji gwamnan jiha ta ni ya fito ya gaya wa duniya shi ga abin da yake karɓa ba. Wanda ya kamata ya fito.
Kila gwamna ya riga ya faɗa shi kenan ya wadatar.
No. A babu. Ai allocation din Nasarawa daban, na jihar Katsina daban. Shi ma ya fito ya ce ma al'umman duniya, Tinubun nan ku daina ganin laifinsa, duk wata yana ba mu kaza a jihar Katsina. Kuma misali in muna samun 15 ko 20 billion, ka faɗa ma al'umma albashin nawa kake yi a wata, kana yin na 5 billion ko 6 billion, project ɗin me kake yi, kamfanoni nawa ka yi? Ka daina sa mana lissafin gyaran makarantu ko gyaran asibitoci a cikin lissafi, ba sa cikin lissafi yanzu. Duniya ta riga ta wuce wannan yayin yanzu. Ko Mangal zai iya gina mana makarantu yanzu a jihar Katsina. Amma ana magana ka yi abin da wani abin takaici, kwanaki na je zan shiga Katsina, na ga wata gona an wuce Caranci nan hannun dama, hannun hagu haka, wai na ga wai gonan awaki. Malam Aminu, in ka ga wurin, iya masu gadi ma ina ga sun cinye awakin yanzu.
Ƙaramar gona ce.
A ta nan dai wai an ce wai na gwamnati ne. To amma
Babu awakin da yawa ne koko dai awakin ma babu?
Ai Malam Aminu, wannan abin gara ma baka gan shi ba. Abin takaici, saboda ko kai aka baka, ko kai kake da kuɗi za ka yi gidan gona, ba za ka ma irin wannan abu. Ka gane ai? Amma an zo an wasting kuɗi, an bar shi kawai ga yanan dai ba da a ce komi. Amma ni na ba da shawara, ko da mutum zai ci zaɓe ko ba zai ci zaɓe ba, ya yi abin da ko bayan ya gama za a ce eh, lokacin wani aka samu kaza.
Lokacin wani. Ga abin ci gaban da ya kawo.
Ka gane ai? Kamar yadda nake faɗa, maganar islamiyya, asibiti, yanzu mun wuce, ya kamata a ce mun wuce wannan babin. Maganan wai kayi hanyoyi a zo ana
Ana buɗe ana
ana ɗan jari ana ba wannan alaji, an wuce wannan yayin. Ka gina ma mutane kamfanoni, ka ba su ayyukan yi. In mun ce yanzu misali gwamna wai ya ɗauki ma'aikata a Ministry of Education, wannan is a normal thing. In ka ce ka ɗauki ma'aikatan lafiya, dole ne ka ɗauka dama tunda ka zo ka same su, wasu na mutuwa, wasu na ritaya, dole ne dama ka recruitment. Wannan is abnormal, an san da su. Amma abin da ba a sani ba shine ka zo ka establishing wani abu baƙo wanda zai iya accommodating mutum 20,000 zuwa 50,000. A ce yau ka kwashe wannan zone ɗin, 30,000 sun tafi suna aiki, 30,000 sun shige can, 30,000 sun shige nan, shekara mai zuwa ka sake, sai wani ya zo ya ce maka ma ka yi Tinubu ne, ko sai wani ya ce maka Tinubu ne yake aiko maka da kuɗi. Amma in ka ƙunshi abin ka mai da shi kawai buɗe makarantun firamare da sakandare da wasu gidajen gwamnati a can ƙauyuka, babu wannan, ba su buƙatan ka zo kana publication ɗinsu cewa wai ai na yi ma al'umma na aiki, na je Sandamu na buɗe aikin gidaje, na je Ɓaure, ba duk wannan ba. Malam Aminu, a kawo mana abin da zai raye 'yan ƙasa. Yawa, in mutum yana ƙauye ne, in ya gama noman shi zai iya zuwa kamfani ya yi aiki, ya samu abin da zai iya ci ya sha, ba sai ya zo ya sai da kazan shi ko ya sai da ragon shi ko ya sai da ɗan bunsurin shi ya yi cefane ba.
Za a bi shi a can. To jama'a masu kallon mu, shirin Rigar 'Yanci kenan wanda ke zuwa muku daga nan gidan talabijin da Third Eye Africa TV da ke nan Abuja, da kuma Lead FM da ke Gusau a jihar Zamfara, har ma da Lead FM da ke birnin Kebbi a jihar Kebbi. Kuma muna tattaunawa ne da Alhaji Sani Ahmad Zangina, wanda ya kasance muke duba batutuwa dama da ya shafi yadda aka kammala zaɓe a jihar Osun da kuma yanayin yadda zaɓen yake da nasaba da zaɓen 2027, har ma da irin wasu irin darussuka dama da aka koya a wannan zaɓe. Da haka wannan lokaci, ko kuma in ce a wannan gaba, za mu je ga hutun rabin lokaci. Da muka dawo za mu karasa sauran batun da ya shafi, wato da ya rage mana, musamman irin hasashen 2027 din, me ya kamata su al'ummar ƙasa, wato masu zaɓe da kuma 'yan siyasa da ita kanta hukumar zaɓen a ba da ƙarfi domin Najeriya ta ajiye kambu, ko kuma Najeriya ta riƙe kambu, Najeriya kuma ta kasance ta ba da mamaki a ƙasashen duniya wurin samar da sashen zaɓe da zama karɓaɓɓe a ciki da wajen ƙasar nan. Da haka nake ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
Wallahi shugabanni ku tuna, ga ragamar ma hannunku.
Jan mu kuke muke, shin ina za ku da mu?
Wutar Daji.
Wutar Daji.
Wutar Daji. Kaji shirin da ke fashin baki da li'irabin furci da ke kan turbar mulki da siyasa da cin hanci da rashawa da kashe mu raba da dukiyar ƙasa ba bisa ka'ida ba.
Shirin da ke razana maza da ke ungulu da kan zabo a cikin mulki.
Kaji shirin da ya yi maganin 'yan kusheregi a cikin mulki da siyasa. Wutar Daji. Shirin da harce ke taɓa kanda, wani zubin a taɓa alli a gurza. Washar a gayan wawa da wawuso kankan a gayan dogon wuya da sillan kara.
Tunjum.
Ajiyar da ƙuri'a take kada makahon mulki duka cikin shirin Wutar Daji. Wutar Daji. Wutar Daji.
Na Third Eye Africa TV.
Shirin Wutar Daji na Third Eye TV.
Shi muke yi wa kirari.
Maganin kwanzabi.
Talaka bawan Allah, a tausaya mana haka.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Rigar 'Yanci, yanzu kuma za mu ɗora ne daga inda muka tsaya. To Alhaji Sani, bari mu duba batun shi kan zaɓen 2027 ɗin da ke tafe, wanda yake yanzu kusan hankalin 'yan Najeriya ya koma kai. Ba ma batun zaɓen ba, kamun zaɓen, tunda akwai yaƙin neman zaɓe da za a fara kwanan nan. Kowa za su ga irin wani irin tsarin yaƙin neman zaɓe jam'iyyu za su yi da su kansu 'yan siyasar da kuma ita kanta hukumar zaɓen ya za ta sa ido akan yaƙin neman zaɓen da kuma yanayin yadda zaɓen ma kan zai kasance. Saboda kana gani idan wato al'ummar ƙasa ana son wato su nuna wa duniya cewa demokuraɗiyya a Najeriya ta fara samun gindin zama, sannan kuma ana ƙoƙari domin ga an tsaftace yaƙin neman zaɓe har ma kan zaɓen, wani irin matakai ke gani ya kamata dukkanin masu ruwa da tsaki kan sha'anin harkar yaƙin neman zaɓe da zaɓen su ba da ƙarfi?
To alhamdulillah, ni kuwa san kullum in ta taso haka nakan faɗa ma musamman 'yan uwana matasa gaskiya. Kamar yadda ka ji na faɗa ɗazu cewa in zaɓe ya zo, da wahala ka ga 'ya'yan gwamnoni suna layi wajen jefa zaɓe, wajen jefa ƙuri'a. Yawanci suna gidajensu, wanda suka ci zaɓe suna gidan gwamnati, wanda za su ci zaɓe suna waje suna jiran ya za ta kaya, za mu ci zaɓe ko ba za mu ci ba. Kuma in most cases kafin a zo jefa ƙuri'a ana fita campaign. Yawanci wurin campaign ɗin nan ana samun 'yan uwa matasa a ba su wasu ƙwayoyi, irin makamai, su yi ta abubuwan da bai dace ba. To kullum abin da nake faɗa ma 'yan uwana matasa shine irin makamin da za a baka da irin ƙwayoyin da za a baka ka yi amfani da su, ka yi ma kanka tambaya, wanda zai baka ya ba 'ya'yansa waɗanda suke gida ko bai ba su ba? In ka tabbatar bai ba su ba, kuma da kai za a yi amfani a yi wannan, to sai ka yi ma kanka faɗa, sai ka yi abin da ya dace. Baka buƙatan sai ka je ka ci zarafin ɗan uwanka kafin a gane wanda kake talla shine mutumin kirki. Sannan kuma su kansu shugabanni su fahimci cewa waɗannan talakawan da ake amfani da su wajen a ci zaɓe, in an ci zaɓe a bar su, sai in an tashi neman zaɓe. Dan yanzu da dama akwai waɗanda za a neme su yanzu nan gaba, kuma ba za a ƙara neman su ba sai wani lokacin ya zo irin wannan. To ya kamata a ce wannan abun an fita yayin shi, an daina shi. Yawanci ƙasashen da suka ci gaba yanzu, misali irin kamar su America da muke koyi da su a fannin demokradiyya, ai za ka ga ba wani abu irin wannan ba da ake kira bangan siyasa, wai a zo a yi ta kawai abu ne na ilimi, ka je ka nemo illoli na abokin takarar mai gidanka ka bayyana ma duniya, wannan kun zaɓe shi ba zai ba ku samu abin da kuke so ba, ga illolinsa, ga illolinsa, ga illolinsa, kuma ga shaidu, facts. Dan yanzu lokaci ne na facts. In akwai wasu abubuwa da ka san an taɓa yi da shi, ka fito ka bayyana ma duniya, wannan ba mutumin kirki ba ne, mai gidana shine mutumin kirki, shine yayi kaza, shi yayi kaza, shi yayi kaza, shi yayi kaza, saboda haka ku zaɓe shi. Ba sai ka fito ka zagi wani ba, ba ka buƙatar zagi ko ɗaya a ciki. Don ba kamar yadda na ji wani malami ya faɗa, ya ce babu jami'ar zagi da ake koya zagi. So ba buƙatar ka yi zagi ko cin mutunci kafin a ce ka yi nasara ko mai gidanka ya nasara. So ni gaskiya ina kira ga duka ɓangare biyun ne. Ina ganin daga ɓangaren gwamnati, ɓangaren masu su 'yan siyasan da suke neman mukamai, su bi abin a hankali. Ba abin ci da ƙarfi ba ne, abu ne na ka fito da hujja da bayanin abin da yanzu misali kamar shi shugaba Tinubu, a kullum nakan faɗa, ni I have nothing to do, ba wani abu tsakanina da gwamnati, amma ina faɗan abin da ni karan kaina wanda ni ya shafe ni ne, wanda ni a zahiri na ga abin wanda ta sa nake bayyana goyon bayana ga gwamnatin. Ba na buƙatan wani ya fito ya ce, a Sani, za mu baka kuɗi ne kaza, Sannan ka fito ka mana talla cewa a'a, wannan abin da ba gaskiya ba ne ka ce gaskiya ne. Ka bayyana mutane, a'a, ni ba za ka yi wannan da ni ba. Abin da ni na gani a zahiri da shi zan yi amfani. Misali, na faɗa a lokaci kafin zuwan wannan shugaban ƙasar ban iya zuwa ƙauye na, Malam Aminu. Kullum ina sake maimaita maganar nan. Amma yanzu a zamanin wannan shugaban ƙasan nakan tashin hau mota in tafi ƙauye na. To kaga Kaga babu wannan matsalar ni yanzu a ɓangare na misali.
Yanzu ba matsalar tsaro.
Tunda kaga a yanki na Daura misali, matsala ta dama in wuce Kaduna ne kawai in kai Zaria lafiya.
A da kenan.
A da shine kawai matsala ta. Wannan ta sa sai da na shekara 4, Malam Aminu, ban bi hanyar nan ba. To kaga kuma a lokacin mu muke mulki, amma ban iya bi, Malam Aminu. So wannan ta kai ta zama tarihi, Malam Aminu. Wannan kaɗai ya isa in ce ni alhamdulillah a wannan ɓangaren siyasa ta yi min. Duk da cewa ban goyi bayan gwamnatin ba da farko. Ina ganin kamar in ya zo ba zai iya samun wannan nasarar da za a ce yau an wayi gari cewa wai yau Abuja, Kaduna, Zaria wai ba matsala ba. Tunda har ta kai daga Zaria zuwa Kaduna, Kaduna zuwa Zaria ana kwashe mutane, Malam Aminu. Kana ji kana gani fa, da rana tsaka zaka ga mutum 100 can suna tafiya a daji. Yaya waɗancan fa? Ai yanzu aka ɗauke su, ga su ta kana gani a hanya suna tafiya, Malam Aminu. Wannan abin ya zama tarihi, Malam Aminu. Ina jira yanzu in ce wani sai ya ban kuɗi ne sannan yanzu in ce ai wannan shi ya fi ai ba ban bukatan wannan, saboda I feel it, ya taba abu ne wanda ya taba ni.
ci gaba ko kuma aka
Akwai ‘'ya'yana waɗanda a wancan lokacin zuwansu na ƙarshe suka sha da ƙyar a hanyar Kaduna, sun suna ƙanana, Malam Aminu, har yanzu ba su manta wannan abun ba. Yes, har yanzu yaran nan wallahi ba su mance da sun samu wani coincidence da bandits a hanya, sun hau irin KTC ɗin na motan gwamnati. An samu akasi a lokacin, an tara hanya, ana mutane na ta guje-guje. To wannan abin ya firgita su sosai lokacin. To tun wannan kaga yanzu kusan shekara tun 2018 zuwa 2018, kaga kusan shekara 8. Amma har yanzu yara ƙanana ne sun kai wajen shekara 10 ɗan, amma har yanzu abin yana ransu, ba su manta ba. Kaga ba ma wai an kama sun ba ne ko wani abu, amma firgicin har yanzu bai ba su ba, Malam Aminu. To wannan yanzu ya zo ya zama tarihi. Sun zo yanzu suna bi su tafi lafiya lau su je ƙauyensu. Malam Aminu, ba za mu ce
Ba ce san barka.
Sai dai mu ce san barka.
Da ci kuma da gaba da yin addu'a Allah ya ƙara da suke da matsala su kuma.
ci gaba da yin addu'a Allah ya Yawwa, su ma Allah
ci gaba da kamar yadda ka faɗa din anan kai kake ganin cewa nan yayi. Wasu kuma idan ka tafi can wajen su, ina ganin sai su ɗauka cewa na daidai ko dai baka da kishin al'umma ko kuma baka da imani dan ganin irin halin da ake ciki, saboda ko a jihar Katsina ma akwai guraren da ke su kuma su ba sa gurin, ba sa shigowa. Haka a jihar Kebbi, haka a Sokoto, kuma su yanzu ne ma masifa tafi ƙarfi.
Gaskiya ne. To malamin, ka san Bahaushe ya ce ruwan da ya dake ka, ai ko ka ki Allah zaka ce shine ruwa. Ni abin da ya shafe ni kai tsaye nake faɗa, kuma kamar yadda ka faɗa, wasu wuraren sun abubuwa sun taɓarɓare. Amma ko jiya ina ga akwai wanda na yi magana da shi, ɗan Safana ne, yake ce mun gaskiya yanzu abubuwan nan sun yi sauƙi, za ka haɗu da Bafulatani a daji a gonanka, sai dai ya ce maka kana da ɗan wani abu ka bashi, ba kaman da ba. Da ka ba kama isa ka shiga gonan ba, in kuma ka je ɗin ya ɗauke kai tafi da kai. So kaga yanzu har an ɗan samu sauƙin da za a ce Fulani za su ɗan shigo gari a yi kasuwa da su, matansu su yi kasuwa su koma su dawo su, ka gane abun kenan ya fara a recovering, an fara warkewa daga wannan irin halin da aka shiga a wancan lokacin. Irin su Batsari ba fa ka iya tafiya a wancan lokacin, nan tsakanin Katsina da Jibiya ba ka iya tafiya, Malamin, lokacin. Amma yanzu duk waɗannan abubuwan sun zama tarihi. Ko ka ce an yi sulhu, ko ka ce an samu sauƙi, duk dai sauƙi sauƙi ne. In aka ce an samu sauƙi, ko ya yake dai za ka ce an samu sauƙi, domin Allah ma ya ce in ba ku gode ba ma, in kun gode ne zai ƙara muku. La in shakartum la azidannakum. Kaga in wanda suka gode suka ce to Allah mun gode maka da wannan sauƙin da muka samu, to sai a ci gaba da samun sauƙin. Amma in sauƙin ya samu kuma kun zo kun ce a'a, Allah tsine mu, sauƙin bai samu ba, to kaga Allah sai baku da dabaran. So muna fatan Allah ya kawo ƙarshen wannan fitinan ma baki ɗaya, ya zamanto mun ta zama tarihi gaba ɗaya a Najeriya, Malam Aminu. Kuma da fatan Allah Ya kai mu zaɓe lafiya, a yi shi a gama lafiya, Tinubu ya ci zaɓe.
To, na san dama ƙarshe da za a tafi kenan. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Rigar 'Yanci na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne, wato Alhaji Sani Ahmad Zangina, wanda ya kasance tare da mu ya mana kuma fashin baki da kuma duba batutuwa da dama da ya shafi yadda a gudanar da zaɓe a jihar Osun da kuma yadda ake tunanin, wato hasashen yadda zaɓen zai kasance a 2027, har ma da irin shawarwari akan matakan da ya kamata a ce sauye-sauyen da ya kamata a gani, musamman daga gwamnonin yankin arewacin Najeriya, da kuma irin tsare-tsare da ya kamata a ce kowa ya bada gudunmawa don a ga cewa an samar da sahihin zaɓe a ƙasar mu Najeriya a 2027 da Allah ya kai mu. Da aka Alhaji Sani Zangina, muna godiya da wannan lokaci da aka ba mu.
Masha Allah, mun gode na Thank you very much.
Haralla. Da madadin kuma sauran abokan aiki waɗanda su tallafa domin gane da shirin ya zo muku, ni Aminu Ɗahiru da shirya na gabatar da ke cewa jima da yawa.